Yadda maganar aure ta shiga tsakanina da marigayiya Fadila Muhammad. Abdulhamid Usman, wanda aka fi sani da Mala, mawaƙin siyasa da soyayya, ya bayyana yadda maganar aure ya shiga tsakaninsu da marigayiya Fadila Muhammad, ɗan asalin jihar Borno mazaunin Kaduna. Yayin da yana hira da mujallar fim, mawakin ya bayyana muhimman abubuwa game da shi, musamman yadda ya fara yin waƙa. Ya ce wakarsa mai suna Zara ta fi yin fice. Yayin da ake tambaya kan dangantakarsa tare da jarumar, inda yana cewa marigayiya ce ta yi sanadiyyar ɗaukakansa, domin Fadila tana son ci gabansa, haka shi ma yana son ci gabanta. Ya kara da cewa tana yi masa addu'a, inda shi ma yana mata addu'a Allah ya ji kanta. Mawakin ya bayyana cewa ya ji mutuwar jarumar sosai domin sun shaku. Game da maganar aure, mawakin ya ce gaskiya akwai maganar aure tun shekara 2 tsakaninmu. Mun yi maganar aure da ita, amma ni ƙaramin mawaki ne sannan ita kuma babban jaruma ce. Na ce ba zan iya aurenta ba. Kuma na samu ƙalubale ganin yadda ina soyayya da babban jaruma. Ya ce maganarmu ƙarshe shine ta kira ni a waya za ta zo wurina a studio, sai na ce mata bana studio. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.